Ke so, kana da ƙwarin gwiwa tsakani da Allah PDP za ta iya cin zaɓen nan?
Ai wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Ubangiji ne zai ƙirga wannan ƙuri'ar, Buhari sai ya rasa deposit. Shi ma ya sani, dan ba abin da ya taɓuka wa ƙasa, ba abin da ya wa mutane. Kuma mun fahimta cewa yanzu zaɓen ma fa ba shi za mu zaɓa ba. Osinbajo za mu zaɓa, domin Buhari da bakinsa, ba wani ya ya faɗa ba, ya ce waɗansu sun yi masa ƙawanya. Ka ɗauki misali irin sharrin da ake ƙoƙari a yi min, ana nuna ma kaman cewa na ridda, don ai ƙarshen gaskiya shine Ubangiji. In Ubangiji ne zai yi zaɓe, ai na ce ba yadda za a yi a ce Buhari ya kada Atiku, amma sai aka juya maganar sama da ƙasa. Wannan yara ne aka tara suna nan a Jabi suna ta ƙirƙiro ƙarya don su ɓata al'umma, su ɓata mutane masu mutunci, masu daraja.
Daɗe, na ji daɗi a yayin da kika bani minti ɗaya na magana da ke. A ran ke daɗe, magana da nake so in yi dama kaɗan ce, tambaya ce akan irin yadda na ga babanki na ta shiga da hice na neman shugabancin ƙasar nan lungu da saƙo. Amma akwai wata ƙalubale da take neman kamar za ta baku matsala wurin wasu furuci da ya yi na cewa zai sai da NNPC, kuma shi gura shi ya azurta abokansa. To mutane suke ganin ba ma ƙasar bace bake gaban shi. Menene gaskiya wannan zance?
Tabbas wannan zance haka yake, ya faɗa zai saida. To me amfaninta? Me amfaninta a hannun gwamnati? Zai saida ne saboda abokanan shi su wadata.
To kuma game da yadda ake ta canca kwata cewa shi abokan nashi kawai ya sa gaba ba Najeriya ba. Kuma ku ga ku kuna ‘ya'ya nashi kuma, amma kuna maganganu dai ga sunan yadda kuma kamar kuna cikin kamfen da sauransu.
Wannan ba maganganu ba ne ba, kiyayya ce ba wanda ba a yi mawa.